To yaya?
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
A gaishe ka ba Kano, in ka yarda kana da
ألا لله الدين الخالص.
in ka yarda za ka yi da kyau
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
ya fito. Na gode. A gaishe ka ba Kano, a gaishe ka ba Kano. Inna Allah.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Gaishe ka. Allahu ya ce tanzilul kitabi, saukakken littafi mai daɗi ga mumini, abin bakin ciki ga kafiri. Al'azizi ya buwaya Allah, littafin sama buwayayye ne, alhakimu kuma gwani, babu kuskure cikin aikinsa. Inna mu ne anzalna muka saukar ilaika zuwa gare ka annabi Muhammadu. Shi ba annabi Muhammadu ne ya littafin ba, balle maka hadisi, shi ma kawo masa akai. Ya ce ilaika zuwa gare ka alkitaba alquran bil haqqi da gaskiya. Qur'ani da ya zo sai ya ce fa abudillaha, kai Muhammadu ka bautata ma Allah. Fa abudillaha, kai Muhammadu ka bautata ma Allah. Mukhlisan lahu dina, ka tsarkake addini ga Allah tilo. Mukhlisan lahu wa Allah addini, ka tsarkake addinin nan zuwa ga Allah. Kai Muhammadu da kai muka fara. Ala ku saurara, lillahi ga Allah addinin addini alkhalisun tacecce mai tacewa, alkhalisun tacecce, alkhalisun mai tace mutum ya raba shi da kafirci, shine musulunci, shine alqur'ani. Wallazina takazu, wa'anda suka riki wasu tatta min dunihi ba Allah ba, auliya kuma suna son mutanen, in ba an kira sunan mutanen ba hantar su bai kwanciya. Ko ba gane karatu ba ne? Wallazina ba kiran suna, wallazina wa'anda, wallazina takhazu wa'anda suka riki wasu min dunihi, min dunillahi auliya suna son su, annabawa ne, waliyansu ne, mala'iku ne, ruwa ne, tauraro ne, shanu ne, duk wani abu da aka riƙa ake wasila a sadu da Allah don a samu wani abu. Allah ce ma na abu in ka tambaye su ce a a ai ba muna bautata masu ba ne, ko ma ka ga mun ba su girma, illa li yuqarribuna, mun riƙe su ne sun su ƙara kusantar da mu ila Allah zuwa ga Allah. Ba mun riƙe su ba ne mu ce muna bautata musu za su ba mu kuɗi, za su, a'a, su ne fadawan Allah, za su kai mu kusa da Allah. A shi ne suka ce ila Allah zuwa ga Allah zulfan, za su kai mu kusa da Allah dab dab dab. Allah ya ce inna Allah haqiqa Allah ya hukumu, shi zai hukunci bainahum tsakaninsu, bainahum tsakaninsu, fi ma hum cikin abin da fihi ciki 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 yahtalifuna suke sassaɓawa, yahtalifuna suke sassaɓawa. Ai sun ce ba bautar su suke ba, illa face ne li yuqarribuna. Ba ka ji suna faɗa da kace ba wani yayi. Za ka je fada sarkin Kano da rai, sai ka ce a'a. Za ka je fada sarkin Daura da rai, sai ka ce a'a. To za ka je fada sarkin Gumel ko na Hadejia da rai? A'a. To ai su suna tsoro a kashe su ne, shi kuma Allah na tsoro a kashe shi ne. Eh, in ba tsare sarki ba, ƙanin sarki da ya bai samu ba, ba sai haɗa su malam wani da malam wani ba. In yayi sun bata ci ba ce, amma na kata za su ci, a je a mar duka ya mutu. To shi ma Allah na tsoron mutuwa ne aka ce maka. Wata wakala alhaji da zila ya mutu, shi bai mutuwa. Ai sun dole ya sa musu matsala. Saboda haka ce a ai li yuqarribuna ila Allah zulfe, duk ya kawo mu kusa ne da su kawo mu kusa ne zuwa ga Allah. Yace inna Allah ya kuma Allah zai hukunci bainahum tsakaninsu fi ma hum cikin abin da ciki yahtalifu da suke sassabawa. Inna Allah haqiqa Allah la yahdi bai shirya da man huwa wanda ya zame kazibun mai yanke ƙarya, kazibun mai yanke ƙarya, kafar mai yawan kafirci. In dai ba alqur'ani ba mutum ke bi, to wannan kafiri ne.
لو.